Labarai da ɗumi-ɗuminsa, ƙarshen Bello Turji ya zo yayin da rundunar sojojin Najeriya ta haɗa kai da Italiya ko kuma ƙasar Italiya domin ganin an murƙushe Bello Turji da sauran 'yan bindiga. Amma jama'a, kafin kawo muku ƙarshen cikakken rahoton, dan Allah ku daure ku danna mana alamar liking a wannan bidiyon. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mu mai albarka, dan Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin abin da yake faruwa. Da ɗumi-ɗuminsa, murƙushe Bello Turji ya zo, Najeriya za ta shigo da jiragen yaƙi sama da guda 30 daga ƙasar Italiya. Gwamnatin tarayya na shirin shigo da jiragen yaƙi domin murƙushe masu ta'addanci a Najeriya, musamman 'yan ta'adda. Shugaban sojojin saman Najeriya Hassan Abubakar ne ya jagoranci tawagar masana domin cinikin jiragen a ƙasar ta Italiya. Ana sa ran cewa zuwan jiragen zai taimaka wajen kakkaɓe 'yan bindiga da sauran miyagu da suka fitini al'ummar Najeriya. Tawagar masana ƙarƙashin jagorancin shugaban sojojin ruwan Najeriya Hassan Abubakar ne ke jagorantar cinikin jiragen. Jaridar Legit NG Hausa ta tattaro bayanai kan lamarin ne a cikin wani saƙo da rundunar sojojin saman Najeriya ta wallafa a shafinta na Facebook. Rundunar sojojin saman Najeriya ta bayyana cewa yanzu haka tana cinikin jiragen yaƙin ƙirar M346 da kuma FGA guda 24. Haka zalika rundunar ta bayyana cewa cikin kayan yaƙin da take saye akwai jirage guda 10 ƙirar AW109 daga ƙasar ta Italiya. Daraktan yaɗa labarai na NAF, wato Olusola Akinboyewa, ya ce a yanzu haka jiragen ƙirar AW109 guda biyu sun iso Najeriya, sannan zuwa ƙarshen shekarar 2026 za a gama samun sauran guda 10. Olusola Akinboyewa ya ce jiragen ƙirar M346 guda 24 za su iso Najeriya ne zuwa ƙarshen shekarar 2025 mai zuwa da yardar Allah. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, ku yi comment ku faɗi ra'ayinku dangane da al'amuran da ke faruwa a ƙasa ta Najeriya. Muna.